Malam, kai da Allah baka gani ne zaka taka mutane da mota? Eh?
Ya kamata ka iya jan zaranka, in ba haka ba zan tsinka shi.
In banda kai dakiki ne kai, kana ganin mota ba za ka kauce ba?
Kai da Allah ya kakuyi masu taron dangi mana, me kuke? Ka rabu da su mana, ƙyale su, ku mun taron dangi.
Ku dakata, na gaya mar matsayinsa. Banda ma kaddara, me zai sa kare ya ci harawa? Kana talaka da kai har kana da damar da zaka ja da ni.
Kuma shi talaka ba mutum ba ne ba shi ko?
To waye shi?
Talaka ba mutum ba ne shi.
Allah ku ya guri Allah. Yadin. Wai me ka ɗauki talaka ne a duniya?
Banza ne.
Baka tunanin Allah ne shi?
Kuma shi yayi.
Arzikin da kake tunkawa da shi baka tunanin shi ma yau ya koma kansa?
Sai ya jira sai Allah ya bashi sannan ya zo mu buga.
Ko ba ku iya addu'a kuɗi ba ne ba, shi yasa ba
ku roƙa kuma Allah ya baku. Kai da Allah me aka kada sake taba ni. Kada
Kai ka ji wannan kare da Allah.
Banza kawai.
Ji wannan da Allah. Ji wannan zuwa din kare da kawai.
Tsohonka da gatari aka faɗa ya mutu. Kana bin wancan nan? Ta. Kamar masu kuɗi su faɗa da masu kuɗi mu dai.
Kana talaka kai ma kana bin bayan sa kana
Ni da ka ban da shi.
Wai kai, me yasa kake goyon bayan lalle lalle sai Abdul ya auri wannan yarinya?
Ruwan da ya dake ka ba shine ruwa. In je in goyi bayan wani katon mana. A?
Okay. Ni ban maka komai ba kenan. Butulci za ka yi mun kenan.
Kai bari ka jin gaya maka. Ba fa wani amfani a cikin gashi idan babu hannun karɓa. Kaji? Yo abin da kamun ai inuwa ce. Wanda ya muni abu na daidai na daidai yana baya. Gangar jikin tana wani gu.
To bari na gaya maka. Iyayen Abdullah ba za su bari ya auri wannan matsayaciyar yarinyar ba.
Ta, kai ya ka je don kuɗin ku ya baka aura. Ka ji sarkin gida? A?
Sa? Ai daga gidan naki nake.
Ikon Allah. Wallahi na dan zagaya makota ne.
Allah sarki.
Wallahi.
To dama gurin ki nazo.
Eh.
Wannan abu dai da aka yi bai yi ba.
Ikon Allah. Kaman yaya bai yi ba Hajiya?
To babu duk abin da aka ce ai mun yi amma abu ba an faɗi bai yi ba sam. Bukata bata biya ba.
Ni kuma na ga aikin malamin na ai kamar yankan wuka yake. Za a ci aiki bai yi ba.
Hajiya sa'a kenan to ai biki sani ba kin san a sha'anin Allah.
Gaskiya ne.
Ba kullum ake kwana a gada ba.
Gaskiya ne.
Za a iya yi a samu kuskure.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa to shine ai. Amma dai san wannan dai kan an faɗi dai kan bai yiwu ba.
To kwantar da hankalinki ƙawata. Idan an yi wannan ba a samu nasara ba, to za mu bi masa ta ƙarƙashin ƙasa. Za mu yi masa kisisina irin tamu ta mata kuma insha Allah za a ciyo kansa. In Allah ya so ya yarda, kar ki damu.
To shikenan.
Yawwa, kar ki damu.
To shikenan.
Insha Allah za mu ciyo kansa.
Dama shi yasa nace to bari in zo in gaya miki dai ga yadda aka yi ba a samu ba. Na san kuma za a bi wata hanya.
Gaskiya ne Hajiya, gaskiya ne Hajiya.
Na gode.
Kar ki damu fa. Insha Allah za mu yi duk yanda za mu yi.
To sai an jima.
A sauka gida lafiya.
To madalla yau.
A'a.
Tattara ina ku ina ku fice mana gida. Yanzu nan.
Alhaji, amma akwai hakkin mu a gurinka. Da ka ba mu ina ga zai taimaka mana.
Ba zan bayar ba. Idan kuna da wanda kuke tunanin zai iya karɓa muku, ku zo karɓa.
Sai ki ɗauko mana kayan.
Ke, kada wata sake cike cikin gidana. Na gaya muku, daga nan ku wuce wuce. Ku zama wani gudu.
Talaka abin tausayi, talaka bawan Allah ne. Talaka abin tausayi, talaka bawan Allah ne. Talaka abin tausayi, talaka bawan Allah ne. Talaka abin tausayi.
Wallahi da kyau muka gano.
Ya naga ka zawo gefe kai kaɗai ka zauna ka yi shiru kana tunani.
Ba komai.
Akwai tunanin abin da kake yi. Inda babu ba za ka keɓe kai ɗaya ka zo ka zauna a cikin makarantar nan ba.
Kawai na keɓance kaina ne, ba na son damuwa.
Ke kam kin fiye naki. Tun da ya ce miki babu wani abu ki yarda babu mana. Ko kin tilasta shi?
Ce, me yake yi ana?
Dakata mun malam.
Ya za a yi ka rinka bibiya ta? Ina da dama in je in zauna a ko'ina a cikin makarantar nan, ba lalle in je inda kake ba.
Ke saboda wannan gayan kike gaya min wannan magana?
Ka ƙyale ni haka. An gaya maka.
Saboda wannan?
An gaya maka, eh.
Wannan? Za ki san da wacce ba dai ni ba.
Abdullahi, ina za ka je?
Ki bar shi je duk inda yake son ya je. So yake bar gidan nan ya canja iyaye. Bismillah, za ka iya tafiya. Ki bar shi duk inda ya je ma zai dawo ne. Ba zai iya tsallake irin tarkon da na ɗana mishi ba.
To ka ji irin matsanancin halin da muka shiga.
Allahu akbar.
Amma Jummai ta ban mamaki irin takura maka da aka yi ka aure ta. Amma ta zo ta ringa yi maka wulaƙanci. Gaskiya ba ta kyauta ba.
Ya ka iya da ranka. Kaddara ai ta riga fata, Halima.
Gaskiya ne.
Kaddara ta riga fata. Kin kuma ga yadda rayuwa take ko? Allah ne bai kaddara dama za mu zauna da ke tsawon lokaci ba, Halima. Haka Allah ya tsara. Amma Halima, ni kwan tambaye ki mana.
Allah ya sa na sani.
Ina ga lokaci har yanzu ai bai kure mana ba, za mu iya yin aure ko?
Wannan ai ba damuwa.
Allahu akbar.
Dama ka san ni mai ƙaunar ka ce.
Ƙauna ba ƙarya ba ce, Halima. Allah sarki, ka amma na gode. Allah sarki.
Abokina, gaskiya ina tunanin cewa ba ƙaramin ganganci kai ba da ka zaɓi mace sama da iyayenka. Saboda abin da nake so ka sani cewa mace ce ko da yaushe za ta iya kwaye maka.
Ka san me ka fasa fahimta? Ba fa wai na bijire wa iyayena ba ne. A'a. Suna nan da kimar da suke da shi. Na bijire wa maganar su ne. Akan wanda suke so su bani. Yarinyar na da muke magana a kanta. Babu wani ɗa namiji da ba zai alfahari da ita ba a matsayin uwar 'ya'yansa. Tana da ilimin addini. Ta san me take a rayuwa, ga nutsuwa ga hankali. Wanda suke kuma ƙoƙarin bani ita, kai ka san cewa ba ajina bace. Ba macen da ya kamata sai na zauna ita a matsayin matar aure na ba. Ni fa ka gani na riga da na hangi future, ita ce matar da nake so na aura, kuma ban ga wani wanda ya isa yana na auren ta ba.
To, ya da zan ma kawai shine Ubangiji Allah ya shige ma gaba ya sa ita ce matar da za ta zamance ta alkhairi a rayuwarka.
To me ya sila?
Kasancewa ke mace duk wani namiji idan ya aure ki a matsayin uwar 'ya'yansa zai alfahari da ke. Wanda mu 'ya'yan masu arziki ban mora hakan ba, sai gashi kuma ya talaka ta mora.
Ka iya tsara zance sai ka ce kai ka yi shi. Ashe ma duk damuwar mu iri ɗaya ce.
Kin san me nake so da ke? Ki roki Allah ya sa alkhairi a cikin shi.
Amin.
Ni zan wuce.
Da wuri haka?
Ina so zan je wani waje ne, sai na je wani lokaci.
To mu je in ɗan taka maka.
Dare ya yanzu. Koma gida.
Abdul, da gaske ne abin da nake ji a gari?
Me kenan?
Na auren ka mana.
Ah. To menene abin mamaki a ciki?
Ai dole na yi mamaki ganin yadda za ka yi aure ba tare da sanin iyayenka ba. Hakan yana nufin ka bijire musu fa kenan.
Suhaila, mutane suka min wannan fasarar daban, amma ni kuma a zuciyata ba haka ba ne. Idan da mutane sun san inda na sa gaba, da ba su min wannan mummunan fahimtar ba. Biyayya ga mahaifina ta zama dole kuma dole na yi. Ba zan taɓa bijirewa maganar shi ba, sai dai ni abin da nake so ne baya so.
Amma abin da mamaki, da a ce ban ji daga gare ka ba, ba zan taɓa yadda da za ka aikata haka.
Allah ya kyauta.
Wai ni kuwa raɗe-raɗi nake jikin cewa wai Abdallah zai yi aure. Kwarai da gaske.
Kin san mami? Ita fa shishigi take masa. Don ko damuwa da ita bai ba.
Ina ɗauka maganar da ake gaya maka cewa wasa ne.
Barkanku da huta.
Ya
Kalau.
Zainab, yau zaki sha mamaki. Ga shaida. Tabbatar.
A'a, a'a, a'a. Ke fa kin san ba sa'anki ba ne ba dama. Dan ko kwalarar aikin gidansu ba ku kama ba. Ke ce dai kika nace mashi. Amma ga ƙarshen ta nan kin wulaƙanta Zadin akan Abdallah. Abdallah kuma ya gasa miki aya a hannu.
Yanzu dai kin tabbatar da raɗe-raɗin da kike faɗa ake faɗa miki gaskiya ne. Abu ɗaya wanda baki sani ba, iyayensa ma ba da son ransa zai yi wannan auren ba, kuma 'yar aikin gidansa zai aura.
'Yar aiki?
Confirm, 'yar aikin gidansa zai aura.
'Yar aiki fa kika.
Sai an jima ko?
Ina kika samu wannan invitation ɗin?
A makaranta ne na ga ana rabawa.
Ai an gama ɗaura auren ma.
Ba suka yau da yamma za su yi dina ba? To wallahi yau ɗin nan zan je in yi kace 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 da gurin dina. Na ga inda za su zauna su yi dinan magani. Nan da zai zauna akan kujera ya ce yana dina. Sai na kace kace da su yau.
Wai ɗan da na haifa da cikina shi yake min abin da ya ga dama. Allah ya tsine wannan.
Alhaji dakata, kai duka tsine ma yaro na. Dan Allah kaka bari shi ɗan shiga zuciyanka. Haka yi abin da zaka la'antar min yaro.
To na nawa? Yaro ya riga gama tsinan cewa kin riga kin sa shi a gurguwar hanya. Kin koya masa munafunci.
Alhaji ku ne wanda ba ku yarda da kaddara. Yasa ga baki ɗaya abin ya zo muku a haka.
Ya oho, ka ga da nace maka cewa ɗaurin gindinta ne ko? Munafuka? To ma ji ba gani, ma ga yadda za a yi wannan auren.
Lokaci yayi da ya kamata in nuna wa yaron nan cewa ni na haife shi ba shi ya
Da kyau.
In ta kama in kashe shi. Wallahi sai na kashe shi.
Wallahi kayan mun daidai. Ya ya ni. Komai ya baki ya yi daidai. Ai ni ke ce algunguma. Munafuka kawai.
Fa! Fa! Wannan shi ne kabarin Maryam. Kai! A ina kuka da kuka kashe ta, ina ku binne ta? Kabarinta.
Za ka aura Aisha ka aura, in ba ka aura ba ba yadda za ka yi. Stupid.
Ka ji ko?
Wala.
Yanzu ban san halin da mahaifiyata take ciki ba.
In dai wannan ne labarinki, zan so na ga mahaifiyarki na kuma maida ki gare ta.
Ka ce rabonka da cikin gari yanzu shekara 15.
Ƙwarai da gaske. Dalilina na gaya miki wannan kuwa shine, a baya ban san ina zan je ba, ban san kowa ba, amma yau ina da dalili. Dalilina kuwa zan shiga cikin gari in maida ke gurin mahaifiyarki, ni kuma in fara fafutukar neman haƙƙina.
Hakkinka? Ban gane me kake nufi ba.
Ba za ki gane ba, ba za ki gane ba, sai na yi miki bayani dalla dalla.
May it be an evening star.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunusi, Allah ya gafarta maka. Allah ya rahamce ka.
Umma, ana son ganin ki.
Maryam, baki san abin da ya faru da ni bane, waye yake son gani na? Maryam, Sunusi ya rasu. Gatanmu ya faɗi. Maryam. Maryam, gatanmu ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam, ina kika samo shi?
Umma, waye shi?
Mahaifinki ne.
Wai, kina nufin ki ce min wai Maryam ce ‘yata?
Ita ce. Ibrahim, kana raye.
Hajiya, ina kwana? Tashi lafiya, ya aiki? Masha Allah. Dama Hajiya, kwana biyu ne ba mu haɗu da Abdullah ba. Kuma na kira shi a waya haka ban same shi ba. Shine na zo in ji ko lafiya.
Gaskiya ne, sun yi tafiya da shi da baban shi. Amma dai ga wani sako ya bani daman, ya ce idan ka zo na baka. Kuma menene dai zaka gani.
To shi kenan. To bari in tashi in je Hajiya.
Na gode.
Sabiu, na rubuta maka wannan takardar ne domin ina so sanar da kai cewa mahaifin Abdullah ya kulle shi a cikin wani ɗaki a gidan nan, kuma ya hana kowa ya je inda yake. Amma ina so zan buɗe shi da daddare, sa'annan zan ba shi umarni da ya taho gidanku ya zauna tare da kai har sai zuwa lokacin da na neme shi. Wannan shine dalilin rubuta maka wannan takardar.
Abdullah, Abdullah, maza ka fito ka tafi. Ka tafi gidan Sabi'u, kar ka dawo sai na nemi ka na ce ka dawo. Maza ka je ka shige.
Me yasa na kunne yaro a cikin ɗaki? Aka buɗe shi. Waye ya buɗe shi a cikin gidan na gaya min?
Ni na buɗe shi.
Ke kika buɗe shi?
Saboda babu wata uwa da za ta zauna ana cin zarafin ɗanta ta tsaya tana kallo. Ko dan ba ku ɗaukar mun ɗawainiyan shi ba tun yana ciki har zuwa yanzu. Idan kai ne uban shi, ita kuma wace ce ita?
Kike wannan magana? To ki tattara ki bi shi. Tun da kika kunce shi kika buɗe shi ya fita, to sai ki je ki nemo shi. Ki bi shi da ya tafi.
Saboda ke ke aure na?
Yaya tawo za ki gaya wa magana a gabana? Dan baki da kunya?
To kai ma na gaya maka magana, balantana ita da babu wani hakkinta a kaina?
Kuma mai kusa yi gida. Talakawan banza, talakawan
Ina kuka kai min yaro? Munafukan banza, munafukan wofi. Ina kuka kai min yaro? Ina kuka kai shi munafukai? Ina kuka kai shi kuka kore shi?
Wannan iyayen gidan na ƙwarori da nake aiki da su. Lokacin da za su bar ƙasar nan yayi, sai suka ce su ba za su zauna ba, gaba ɗaya za su tashi ne su koma ƙasarsu. Irin zama da aka yi da su na amana da mutunci da yadda na ɗauke su suka ɗauke ni, tunda amana ce tsakaninmu. Wallahi kawai sai suka yanke shawarar cewar bara su ma su bani jari in dogara da kaina.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Ai shine suka bani wannan kuɗi. Ai Allah yakan haɗa ka da mutane.
Yi wallahi tallahi.
Kin ga irin kuɗin fa.
Kai. Wallahi tallahi sun yi kyau.
Kin san na ina ne? Ni ma ban sani ba.
Kai din ma.
Wallahi ban sani ba. Wannan shine dalilin da ya ga ce dole sai na nemi Hambali ai.
Waye kuma Hambali?
Amini na ne Hambali, wanda tun muna yara muka taso tare da shi. Kuma kin ga shi yayi boko, ba za a cuce shi ba. Kuma wayayye ne sosai. Sai na ga idan na same shi gaya min kuɗin ƙasar ina ne, mu je in ma canji ne a canzar a gabansa, kin ga ba za a cuce mu ba. Ko naira. Ai an ce kar ka bari macucin ka ya samu dama.
Amma kuɗin tunda suna da yawa gaskiya mu ware mu sai gida. Hayan nan ta isa haka.
Sai
Wannan ai yayi kaɗan. Guda ɗaya?
zan je in ga Hambali.
Amma za ka dawo da kuɗin.
A ɗakin ki ma za a ajiye. Bara in je.
To. Allah ba da sa'a.
Insha Allah.
To shi kenan.
Me kika dafa ne?
Ɗan wake.
Da mai da yaji ɗan wake. Salak zan ci ai.
Ɗan wake ai mutumin mu ne da ya kai har.
To Hambali kaji.
Gaskiya ne maman na wallahi. Yanzu duk su ne a cikin nan ke Kai, su ne.
Duk su ne.
Kai,
Kaga ire-iren su ko?
Wannan ai daloli ne na Amurka.
Kuma suna da daraja sosai ko?
Warai.
Ni kaga shi yasa na ce bara in zo in same ka. Kai karatu, kai gari ya sani ka san gari. Kuma na san ba za a taɓa cutata ba. To yanzu ka kama san su.
Ai wannan kuɗin yanzu kamata ya ka adana su. Zuwa goben Allah ya kai mu sai a je banki a je a canjo su zuwa launin nan. Kaga in aka canjo su zaka bi iya batar da su da ka fi sanin na nan.
To yanzu sai mu bari goben sai mu je bankin? Eh, amma yanzu ka bar kuɗin nan a gurinka.
Kada mu, ina da hanyoyi da yawa. Akwai hanyoyi kala-kala wanda za a sarrafa wannan kuɗin.
Ka bar su a gurinka.
Ba matsala, amma kuma na aje a gurina.
Menene amintakar kuma? Hmm?
Ba wanda ka je gida da su ba.
To wai menene yaddan ne? Me amintakar?
Kuma ka ce wani abu.
Ai ka ajiye su a gurinka, gobe da safe idan na tashi in zo mu tafi daga nan mu je bankin. Ana canzo su mun yi arziki zaka ce.
Gaskiya kayi arziki.
Mun yi arziki dan idan aka canzo su suka dawo namu. Kai zaka kawo mana yadda za a yi sana'o'in ko?
Tare za a yi komai. Ah, ina da hanyoyi, akwai hanyoyi daban-daban.
To, to.
Eh, kuma yanzu abin da nake so akan magana kuɗin nan.
Eh.
Kada ka gaya wa kowa, ka kama bakin ka shi.
Haba, wakacin ina ne ne? Almaciji ne ya sare ni, babu inda za a yi, ka dai basa a gurinka da Allah.
Sai gobe. Na gaya.
Eh, insha Allah, insha Allah.
Eh. Ka yi arziki, za ka ga arziki.
Malam, mun zo karɓan kuɗin haya.
Kuɗin haya.
Wata 6 kenan baka biya ba.
Na me?
Na wuta mana. Kuna tantama ne.
Amma ya ban san ku ba za ku zo ka ce da ni wai kuɗin haya kuma.
Eh? San mu ba?
Ganinsa duk inda ya fito babu wahala a jikinsa.
Babu wahala. Yo ina ba wahala ga mutum sambal.
Kuma gurin da ya fito mai yiwa guri na alfarma.
Tabbas.
To shin mamakin da nake shi ne a gona fa na tsince shi.
To, malam wannan shirin gaibu sai Allah. Wannan da yi masa akai. Yi masa akai. Amma kuma shirin gaibu sai Allah.
To ni abin da nake tunani, shin wannan bawan Allah me ya faru dangane da shi? Tunanin da nake shi ne, shin in bari har hankalinsa ya dawo mu tambaye shi me ya faru da shi, ko kwa kina ganin zuwa zan yi gidan mai gari in shaida mar don a zo a ga halin da yake ciki?
Zuwa za a yi. Haka ne. To shi ya fi daidai malam ma bari. Ai da zafi zafi kan bugi ƙarfe. Maza maza za ka yi malam yanzu ka tashi ka je ka shaida wa mai gari ga a halin da ake ciki. Saboda ba a san a halin da zai zauna ba. Malam, wannan tashin hankali haka wannan abin al'ajabi kai ma ka yi jan gwarzo.
Abin da za a yi shi ne
To,
za mu saurara har i dawo hankalinsa.
eh, haka ne,
In ya dawo hankalinsa na tambaye shi halin da yake ciki ya mun bayani.
haka ne.
To abin da zan yi shine in je in kai shi can gidan mai gari.
Eh, to amma malam,
Ko kuma zuwa zan yi in sanar musu wannan ba Allah da na tsinta ga halin da yake ciki.
yawwa, alhamdulillah, haka za a yi, amma a bar shi a ce sai ya tashi, aka sani ko ta ba tun baya magana.
Tallaka abin tausayi, tallaka bawan Allah ne. Talaka abin tausayi, tallaka bawan Allah ne. Talaka abin tausayi, tallaka bawan Allah.
Wato na je na samu mai gari.
Alhamdulillah.
Na yi masa bayanin wannan bawan Allah.
To,
Shi ne ya ce mutu abin da za a yi
to,
da yake gidan nan. Abin da ya ce shi ne mu bar shi a gidan nan, mu ci gaba da lura da shi. Ko Allah zai sa a kawo cikiya daga wani gu na ana neman wani mutum mai kama kaza mai kama kaza.
haka ne. Eh, hakika.
To sai mu bayani. Idan kuma Allah ya sa ya farfado, sai i bayanin daga inda yake kuma mai ya faru da shi har muka same shi a wannan hali.
To, haka ne, haka ne malam, haka ne.
To kin ji bayanin da ya mun.
To shi kenan.
Saboda haka sai mu ci gaba. Kinga, ke gaba ta fara motsi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
To kinga alamun kamar ina motsa bakinsa kamar zai magana?
Eh, alhamdulillah.
To ya Allah kinga.
To,
Je ki maza kawo ruwa domin a bashi. Maza.
ko Allah mun gode maka wannan ba.
Mu bashi sha ko zai magana.
Allah mun gode maka. Mun gode maka, Allah mun gode maka.
I sauri, i sauri.
Sarki, Allah ya ba mu ladan abin mu.
Ko sai Allah. Kina ina ne? Ha.
Ga ni nan.
Wato kamar yadda ka riga ka san abin da ya faru a gidana a tsawon wasu 'yan shekaru. To mutumin nan gaskiya kullum ina ganin za a samu kansa, za a samu kansa, abin ya gagara.
Allah bai sa an samu nasara ba.
Gaskiya na gaji. Sai na ce bari in zo in sanar da kai. Mutumin nan kaga dai na farko kullum ni zan kinkime shi in kai shi najasa, kuma in ɗauko shi in dawo da shi.
Gaskiya.
Ganin wai zai farfaɗo yi magana a san me ake ciki, har yanzu mutumin nan shiru bai farfaɗo ba.
Har yanzu.
A haka zan ɗago shi in ba shi abin da zai ci ko abin da zai sha, amma dai yana nan a gidan jiya. Shi ne nake tunanin cewa to mutumin nan ko ɗaukarsa zan yi mayar da shi can gidan mai gari din ya so duk yadda zai da shi ya yi a can. Gaskiya na gaji, saboda matata ta taɓa gaya min wata magana da in ban manta ba, ta ce mutumin nan ko iskokai ne ko kuma 'yan mafiya. To amma duk da haka ma har yanzu shiru.
To ani Malam Maula, abin da kisa da kai, ni kalmar da kai ne na cewa ka gaji. Ai Allah shi ya san abin da yake nufi da Malam Maula yasa ya kasance wannan bawan Allah. Kuma.
Mu kar ka manta fa da akwai wata aya cikin Qur'ani da Allah yake mana nunin wala qad karramna bani Adam. Sai kuma ka zo faɗin ci abin nan kai kaɗai ne.
Gaskiya ne.
Idan ma kun in kuma bakin mu duk yadda za a yi za a san yadda za a yi insha Allah. Sai ka samu ahon abu.
Haka ne.
Yawwa, malam Maula.
Na yadda. To amma kamata mu je kai ma ga halin da yake ciki.
To wannan abu ne mai sauƙi. Malam Maula, abu ne mai sauƙi.
Ba shi ai abin ne wallahi.
Abu ne mai sauƙi. Ba kuma malam Maula. Ai ikon Allah. Bismillah. Ikon Allah. Shine wannan. Malam Maula. Malam Maula.
Ka dai ga yadda yake ko?
Na gan shi.
To har tsawon wannan shekarun haka yake. Ba in ba in. Kuma abinci zai ci abinci zai sha abin sha.
To ka gan abin da nake so da kai yanzu wannan. Wata kai ina da wani laƙani na kakana da babu nasara. Allah ya wannan insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da yamma.
Ka zo?
An yi lafiya.
Na ga yawa ya sani.
Ya aiki. Malam ne turon dama.
To madalla.
Rubutun ne za a yi amfani da shi. Za a ɗan yayyafa masa, a ɗan shafa masa a fuskar da daren zai kwanta sai a bashi ɗan sha.
Na'am. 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 Yanzu za a yayyafa masa, shafa masa a fuska.
Eh, a ɗan shafa masa, eh.
Idan zai kwanta kuma a bashi ya sha.
Da daren sai a bashi sha, eh.
To.
Ɗan koma ne.
To amma za a koma? Ambali, zo da Allah. Zo da Allah da sauri. Kin bai ji ihunsa ba?
Na ji malam.
Kin ga ya fara dawowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ayatul kursiyu, ayatul kursiyu malam, ayatul kursiyu. A tofa masa, a tofa masa ayatul kursiyu. A tofa ayatul kursiyu.
Bawan Allah.
Ina matata?
Sannu.
A?
Ina matata?
Kai mutumin ina ne?
Ina ‘yata Maryam?
Malam.
Kai mutumin ina ne?
Ina ‘yata Maryam?
Hambali?
Ka cuce ni Hambali!
Amini na ne tun muna yara, ba ni da kamar shi.
Hambali ka cuce ni!
Kuma irin kula da ya yi da ni a baya, ni ban masa haka ba ma. Wannan abu da ya faru ba halinsa ba ne. Kuɗi ne. Kuɗi. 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 Kuɗi kan raba ɗa da uba. Kuɗi ke mai da jahili ya zama mai ilimi. Kar ka ba wa kuɗi amanar kirki. Ba komai.
Ibrahim, ka yi haƙuri. Na yi nadamar yin abin da na aikata maka. Ibrahim, ka yafe min. Ibrahim, yau ta kasance rana da nake jin kunya a gaban zuri'armu gaba ɗaya saboda abin da na aikata. Idan baka yafe min ba akwai matsala a ciki.
Ba komai.
Na gode.
Addininmu ya isashe mu. Mu yi haƙuri akan komai ya zo mana a rayuwa.
Na gode, Ibrahim. Allah ya bar zumunci.
Haba Alhaji, duk wani abin da ya aikata a kanka, amma yanzu kake cewa ka yafe?
Ni yau ranar farin ciki ce a gare ni. Tunda rana ce da na tarar da ahalina gaba ɗaya sun dawo gare ni. Kalli ɗana kuma sirikina, ga kuma ‘yata. Na yafe maka.
Na yafe maka.
Na gode, Allah ya bar zumunci.
Kuma kuɗin nan ka ba su a hannunka. Don kuɗin nan dama ko da suna gurina kawo yanzu da kai za mu nema arziki da su. Da kai za mu yi buga-buga rayuwa. To amma ba komai, haka Allah ya zana, haka Allah ya ƙaddara.
To wani yanzu to mu kuma me makoman mu?
Gashi nan kin gani? Ai ni na gode wa Allah da Allah ya kawo min tsawon rayuwa har na zo wannan lokacin. Yanzu ka gane cewa da talaka da mai kuɗi duka Allah ne ke yin su. Kaga ga irin abin da nake gaya maka kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ku bari, Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Wannan tsoho kai mana sauri wallahi.